Salamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wadda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 99. Suna idar da sallah asuba suka fara shiri. Wajen ƙarfe 6 saura direban Baraka wanda yake kai ta Kano ya iso gidan. Sai da suka shirya tsaf sannan suka zauna shan shayi a falo, suna yi suna hira. Zara ce ta sauko daga sama inda ɗakinta yake. Bayan ta gaishe su ta ce, "Na fita za ku yi?" "Eh, kin manta jiya na ce miki za mu je Kano?" Cikin yanayi na shagwaɓa ta ce, "La inna, ai na zata sai da yamma, shi yasa na kwanta bacci, bari kawai na sa kaya sai mu tafi." Baraka ta kalle ta cikin mamaki ta ce, "Au, dama na ce da ke za mu je ne?" Ta langaɓe kai alamar magiya. "Inna, ko jaka ma sai na riƙe miki fa, baki taɓa zuwa da ni Kano ba." "Haba inna ta." "To, ai baki shirya ba, wani zuwan ma je da ke." Ta dawo kusa da Rabi ta kwantar da kai a kafaɗarta ta ce, "Inna, ai da ni za ki je ko?" Ta kalle ta da gefen ido tana murmushi ta ce, "Eh, je ki shirya maza ki taho mu tafi." Da gudu ta nufi benen don ta je ta shirya. Baraka ta dubi Rabi ta ce, "Kin san daɗewar da take yi a wanka kuwa? Ai sai mun kusa azahar ba mu tafi ba." Ta juyo kafin ta gama hayewa benen ta ce, "Ba mai sai na yi wanka ba inna, riga kawai zan canzo." Kafin minti 10 ta sauko tana ɗauke da wayarta, ta ɗauki jakar momi ta ce, "Inna, bari na riƙe miki jakar sai na sa wayata a ciki." Ta buɗe jakar ta jefa wayar tata. Bayan ta rufe ta miƙa hannu ta ce wa Baraka, "Inna, ke ma kawo sai na riƙe mana duka." "A'a, ɗaya ta ishe ki, mu je kawai." Ƙarfe 6:15 suka ɗau hanya suna ta hirarrakinsu. Sai da suka shigo garin Kano sun kusa ƙarasawa gidan Yaya Shafa, Rabi ta kirawo Mubarak a waya. "Mu fa mun iso Kano, mun ma kusa Kano. Yaya Shafa, sai yaushe za ka taho?" "Ai ni ma ina cikin Kanon, ba jimawa zan ƙaraso insha Allah." "To sai mun haɗu." Ba ta yi mamaki ba da ta ji an buɗe gate, mota ta shigo, ta san Baraka ce. Tana tsaye a kicin tana haɗa shayi tana yi wa mai aikinta bayanin abin da za ta yi na aikin gida kafin ta dawo. Ta jiyo sallama an shigo falon. Muryar Rabi ba ta yi kama da muryar Baraka ba, da sai ta ce Barakan ce. Nan ta bar haɗa shayin, cikin hanzari ta leƙo daga kicin. Tabbas Rabi ce, yadda ta ganta cikin walwala da ƙoshin lafiya. Ta yi haske sannan tana sanye da tufafi masu kyau, ta san lafiya ƙalau. Bata ma kula da Baraka da Zahra ba, ta ƙaraso cikin sassarfa da hannuwanta ta buɗe su sama kamar mai shirin rungumar wani. Tana ƙarasowa ta kama fuskar Rabin kamar mai so ta tabbatar da wani abu. Ta kalle ta suka haɗa ido. Suka yi wa juna murmushi sannan Rabin ta faɗa jikinta suna ƙwalla ta ce, "Rabi." Tana ɗaga kai sai ta hango Baraka a bayan Rabin. Don haka cikin gaggawa ta janye jikinta. "Daga ina?" Rabi ta kalli Rabin da har yanzu murmushi take da ƙwalla a idonta ta ce, "Wajen Baraka kika tafi, kika ɓuya ko?" Rabi da Baraka suka ƙyalƙyale da dariya. Ta share ƙwalla ta ce, "To ba gani ba yaya?" Ta ɓata rai ta harari Rabin sannan ta juya ta harari Barakan. Ta sunkuyar da kanta tana murmushi ta ce, "Tuba muke yaya Shafa." Sai a lokacin sannan ta kula da Zahara da take tsaye riƙe da jakar Rabi tana kallon abin mamaki. Ta ƙarasa ta kamo hannunta tana ja ta ce, "Shigo ‘yata ki zauna kin ji?" Ta sake banka masa harara ta ce, "In kun ga dama kar ku zauna." Suka kalli juna suka ƙunshe baki suka ƙarasa suka samar wa kansu wajen zama. Gaba ɗaya suka yi shiru. Zara ce ta karya shirin ta hanyar gaisawa da Yaya Shafa. Mai aikinta ce ta shigo da ruwa da lemuka a faranti ta kawo ta ajiye musu. Yaya Shafa ta dubi Baraka ta ce, "Yanzu dan Allah duk wannan lokacin tana wajenki kika dinga zuwa ana jaje da ke, kina kallon mu muna kuka, amma wallahi Baraka baki da tausayi." Ta sauka daga kan kujerarta ta tsuguna kusa da gwiwarta ta ce, "Tuba nake Yaya Shafa, wallahi ita ce ta ce kar na faɗa." Ta kawar da kanta ba tare da ta ce komai ba. Ita ma Rabin ta sauko ta tsuguna kusa da Baraka ta yi fuskar tausayi ta ce, "Yaya Shafa, Don Allah ku yi haƙuri, insha Allah ba za mu sake ba. Ai shi kenan, Allah ya shirye ku, tunda ku dai ba za ku girma ba. Allah ya ji ƙan Baffa, dama ya ce Rabi da Baraka idan abin kirki za ku yi tare, idan ma abin tsiya ne tare kuke yi, babu mai kwaɓar wani, ai shi kenan. Suka zauna nan a kan kafet ɗin jimawa kaɗan, Yaya Shafa ta dubi Rabi ta ce, yanzu ke ko tausayin yaranki baki ji ba? Ta dube ta, ƙwalla ta cicciko mata a ido, tana murmushi ta ce, na ji tausayin su mana yaya, amma tunawa na yi ni ɗin babu mai tausaya min. Idan ban tausaya wa kaina ba, na kuma ƙwatar wa kaina ‘yanci ba, da azumi fa a gaban yarana da matarsa ya dube ni ya ce na bar masa gidansa, har da cewa yanzun nan yaya aiko mai aiki ce ta shekara 30 tana maka aiki, bata cancanci wannan korar ba. Ta jijjiga kai ta ce, haka ne kam, amma dai ai da sai ku sanar da mu inda kike, ba wai ku bar mu muna ta lalube a duhu ba. Ta yi murmushi ta dafa Yaya Shafan ta ce, to ba a gani ba gani ba yanzu Yaya Shafa. Ita Yaya Shafan ta yi murmushi ta ce, haka ne, amma kuwa kin ba mu kashi gaba ɗayanmu. Shi ma Usman ɗin yana nan, jiya da na gan shi duk ya fita hayyacinsa, sai ka ce wanda take tsoman shayi da shi. Daidai nan Mubarak ya shigo falon da sallama. Kafin a amsa sallamar shi ya kalli Baraka ta tuntsire da dariya. A'a ƙanina ka ƙaraso? Ya dubi Yaya Shafa ya ce, yaya kin san Allah da ba dan auren baban ummin ne da yake kan matan nan ba, da sai an yi min faskaren bishiya na zane ta da shi, ko kuma na zane su zan ce ma. Haka suka sa dariya. Ya ƙaraso ya zauna kusa da Yaya Shafa, ya dube shi ya ce, wai sun gaya maka zuwansu? Ai jiya da yamma suka yi min waya suka gaya min. Mamakin Yaya Shafa ya ƙara yawa. Ta kalle su sannan ta kalle shi ta ce, kai ɗin ma dama da saninka, ai bakin ku ɗaya, ka damu mutane da zarya daga Kaduna zuwa Kano. Ya bi ta da kallon mamaki da bakinsa a buɗe. Kafin ya yi magana Rabi da Baraka suka tuntsire dariya. Ya harare su ya dubi Yaya Shafa ya ce, wallahi yaya ban sani ba sai jiya da suka kira ni, in ban da haka ai da ba zan dinga zuwa haka ba. Ta kalle shi ta taɓe baki ta ce, Allah dai ya shirye ku gaba ɗaya. Kafin su ce wani abu wayarta ta yi ƙara ta ɗauka. Mubarak ya ci gaba da hararar su Rabi suna masa dariya. Bayan ta amsa wayar, Yaya Munzali ya ce mata gashi ya zo, ita da Baraka su fito da Mubarak ɗin don ya ga motarsa. Ta ce ai ya shigo kawai. Don haka ya ajiye wayar ya rufe motar ya shigo ciki. Kafin ya ƙarasa sallamar da ya fara ya hango fuskar Rabi. A hankali ya ƙarasa ya zauna yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Ya dubi Yaya Shafa ya ce, Shafa, a ina kuka samo ta? Ka san duk wannan tashin hankalin tana gidan Baraka, hankalinsu kwance, sun hana mu bacci. Da mamaki ya dubi Baraka ya ce, Baraka, wannan wani irin rashin hankali ne kuka aikata haka? Ku biyu a rasa wanda zai sa wani a hanya? Mubarak ya ce, ni ma haka na ce. Yaya Shafa ta harare shi sannan ta dubi Munzali tana nuna Mubarak ɗin ta ce, shi ma har da shi duk bakinsu ɗaya. Ya gyara zama ya dubi Mubarak sannan ya ce, ah, yanzu kai sai ka biye wa mata, gaba ɗaya kun sa mu a tashin hankali. Ya juya ya dubi Rabi. Kin bar yaranki a tashin hankali, babu inda ba mu ci gita ba neman ki. Mubarak ya ce, wallahi yaya ban sani ba fa, ni ma jiya suka sanar da ni. To da na ga za mu haɗu a nan shine ya sa ban gaya maka ba. Menene? Ya harare shi ya ce, za ka aikata, ai da kai da su kayuwanku, da kai da su duk kayukanku iri ɗaya ne. Ya sake duban Rabi ya ce, yanzu ke da aurenki fa kika tafi har Jigawa ba tare da izinin mijinki ba. Gaba ɗaya kika ɗaga mana hankali kwana kusan 40, ko sakinki ya yi ai wajena ya kamata ki zo, balle da igiyar aurensa a kanki fa. Sai kawai kika wuce wajen ƙannenki suka ɓoye ki, kuka bar mu a tashin hankali.
Mubarak ya ce, "Yaya, wallahi babu ne fa." Ya juyo yana nuna shi da yatsa ya ce, "Kash." Masu sauraronmu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu tashi a karatu na gaba a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan karatu namu, za a iya dangwala mana, za a iya kaɗa mana ƙararrawa. Idan kuma da akwai bayani da za a yi,